Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, yan uwana na wannan majamu'a na koyon bugun hisabi. Ina mana barka da wannan safiya. Kasancewar jiya na ce mana daman akwai darussa guda biyu wanda ake bi mu bashi, to a jiya na ce insha Allah rabbi za mu yi su, to kuma na yi ɗaya sai ya dawo saura darasi ɗaya. Wanda kuma to kafin da in shiga cikin darasin, muna mika godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma yan uwa na wannan dandali da suka taya mu da addu'o'i sakamakon mara lafiya da muke da. Tabbas jiki da sauƙi, alhamdulillah. Amma dai muna asibitin, ba wai mun dawo ba, amma tabbas jiki da sauƙi, don muna sa ran sallama yau insha Allah. To darasin da za mu yi na yau shine wato biyan wancan ɗaya darasin kenan, ba na yau Laraba ba. Na yau Laraba za mu yi karatu ne akan tafin hannu insha Allah rabbi. Darasi na jiya kuma za mu yi shi akan hisabi. Mun yi karatu a yadda ake gane buruji da kuma yadda mutum zai cire jinya daga Allah ne ko jarrabawa ne ko kuma jinnu ne ko jifa ko wa mash zalik. To yau kuma darasin namun zai kasance akan fahimtar soyayya. Idan mai tambaya ya tambaya, ko kuma kai a ƙashin kanka kana son ka gane cewa shin wane yana son ka, musamman idan akan aure ne, budurwar da nake so ɗin nan kan shin tana sona ne, naga kaman tana hanya hanya, ko mata da miji, shin mijin yana son matar ko makamantan wannan. To idan ana son gane haka, da farko za a ɗauki shi sunan adadin shi wannan mutumi ɗin. Alal misali, hanyar shi yadda za a gane shi kai tsaye, kai ne kana soyayya da budurwa, to kana son ka gane tana son ka ko ba ta son ka, to sai ka ɗauki sunan ita budurwar. An fahimta ai? In an ɗauki adadin sunanta, sai a ɗauki adadin ranar da aka yi binciken. Misali yau muna Laraba ko yau, wato sai a ɗau adadin Laraba. Idan aka ɗauka, sai a haɗe adadin guri guda, to sai a dinga ɗebe huɗu, za ana ɗebewa huɗu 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 huɗu. To duk abin da ya rage shine amsan daga ɗaya zuwa huɗu kenan. Idan ɗaya ne ya rage, to tabbas wannan yarinya tana son ka. Idan biyu ne kuma ya rage, to ba ta son ka, wato kamar tana ɗan son ka amma dai ba dan Allah take son ka ba, tana son ka ne dan abun duniya, amma ba ta son ka so na tsakani da Allah. Idan uku ne kuma ya rage, to makirci ne lallai take ƙulla maka, to ka gaggauta gujanta, don in ba haka ba makircin natan da ta ƙulla zai afka da kai. Ko da kuma tan aure ne da mijinta, in ya rage uku, tabbas akwai makirci a tsakanin zamantakewansu, ko irin na neme-neme na asiri da sauransu da sauransu. Idan kuma huɗu ya rage, to lallai ita wannan budurwa tana son ka, amma ba wai so sosai ba, kawai dai so sama-sama, ta yadda in ta samu wani ma tana iya watsar da kai. An fahimta? Haka in ma'aurata ne ma, ana son dai an damu dai ba a damu ba, kawai ana zanne dai kawai kamar don dai dole. An fahimta ai? To insha Allah wannan shine biyan bashin karatu darasi ɗaya da ban yi shi ba, kuma na yi shi a yanzu. Saura darasinmu na yau Laraba, shi kuma daman za mu yi karatu ne akan tafin hannu insha Allah rabbi. Allah sa mu dace, Allah kuma ya fahimtar da mu abin da muke karantawa. Abin da na kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya mantar da ku, ni kuma ya gafarta mini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum.